To fa, ɗaya daga cikin abubuwan da zai baka sha'awa dangane da tattaunawar da aka yi da Ibrahim Traore a Rasha shine ya gaya musu cewa su fa 'yan Afirka ba bara suka zo ba, a'a, sun zo su haɗa hannu ne domin kawo ci gaba wajen technology da kuma karatu da kuma ci gaban da suka gani a Rasha, su ma su samo wa da mutanensu. Wannan shine abin da ya kawo su. Jama'a, ya kuka ji maganganun shugaba? Menene ra'ayinku dangane da wannan maganar?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato za ku iya duba ku ga me aka rubuta a nan. "Makka Mountains turn green." Ma'ana tsaunukan Makka sun koma kore, hakukuwa sun fito kenan. Wato a manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce ƙarshen duniya ba zai zo ba har sai dukiya ta yawaita ta yanda zaka cire zakka daga cikin dukiyarka ka fita da shi, amma baka san wa zaka mama ba. Sannan kuma ƙarshen duniya ba zai zo ba har sai tsaunuka na cikin Arabia sun koma green, sannan kuma ruwa sun kwaranya. Hadisi ne ingantacce wanda Abu Huraira ya ruwaito shi cikin Sahih Muslim, hadisi na 157, ko kuma kace littafi na 12, hadisi na 76. Kun gane shi nan. Manzo Allah, tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, yake cewa ƙarshen duniya ba zai zo ba har sai tsaunuka cikin Arabia, Saudi Arabia, ya koma green, sannan kuma ruwa sun kwaranya. Kar ka manta, manzo Allah, tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, ya ce ya Allah ya yi albarka ga wanda ya ji wata magana daga gare mu ya yada ta zuwa ga wani koda shi bai yi aiki da ita ba. To garaɓasa kenan, in kai sharing, addu'a manzo Allah ta hauka. In kama wani sharing ya gani ta dalilin ka, addu'a manzo Allah ya ta hauka, ko da kai baka yi mishi, ko da kai baka yi aiki da abin da ka ji ba. Gashi nan kuna gani, "Desert turning green", ma'ana tsauni ko kuma daji ya koma green, kuma na Saudi Arabia. "Mountain in Makka turn green after heavy rainfall", ma'ana tsaunukan garin Makka sun koma green bayan an daɗe ana ruwan sama ko kuma ruwan sama mai tsananin yawa. Gashi nan kuna gani. Sannan kuma za ku ga ruwa sun kwaranya ta dalilin wa'annan ruwan sama da aka yi. Kuma magana ce wadda manzo Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya faɗe ta fiye da shekara 1400 da suka wuce. Wannan news ɗin da kuke gani sun kawo shi wata 7 da suka wuce. Kun ga ruwa nan sun kwaranya. Kar a manta a yi following wannan in shine farkon zuwanka, sai ka yi liking, ka yi sharing da yan uwa su gani don addu'a da manzo Allah ya ta hauka, sannan kuma ka yi comment. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. A aje mana salati a comment section.
Gwamnatin Najeriya ta sa yaranta 'yan Boko Haram sun ɗirke wani babban soja mai matsayin kaftin har lahira. Ina so ku tura mun wannan, kowane sojan ƙasar nan ya gani. Ku sojoji ku sani, in kun ga an tura ku 'yan Boko Haram sun kashe ku, dama haka gwamnati ta tura, ta tsara ta tura a kashe ku. Ku sani, kafin ku je wajen da da a kashe kun, sai an ba ma 'yan Boko Haram ɗin signal ga adadin da da ku zo, kuma ga adadin da ake so ta kashe. Shi yasa kuna zuwa suke hawa kanku su ringa zuba muku wuta. Ku yaran gwamnati ne. Su ma yaran gwamnati ne. Amma tsaban mutuwan zuciya, ku sojojin ba za ku fito ku yi bore wa gwamnati ba. Kullum ba kwa kashe 'yan ta'adda, sai dai a ce an kashe ku. Kuma kuma in kuka zo kuka samu dama akan talakawa, sai ku ringa kashe talakawa. Wannan kaɗan kenan daga cikin abin da kuke aikata wa mutane. 'Yan Boko Haram sun kashe kaftin ɗinku, kun ga kenan ku ba komai ba ne. Ko yanzu yanzu kuma aka sake tura ku, da su sake kashe ku ne, saboda su, ku gane, yaran gwamnati ne, gwamnati ke biyan su kuɗi, gwamnati ke ba su makamai, gwamnati ke ba su abinci, kuma gwamnati ke ba ku kuɗi. Don haka in an tura ku kawai za su ci gaba da kashe ku ne. Ku fito ku yaƙi gwamnatin Najeriya, ita ne babban maƙiyanku. In ba haka ba, kullum an ringa samun gawawakin sojoji kenan.